Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da cika haskensa na addinin Musulunci. Kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Allah ya ce suna nufin su bishe hasken Allah, addinin Allah, su bishe imani da bakunansu, su faɗi miyagun maganganu, su yi faɗe-faɗe, su yi ƙirƙire-ƙirƙire, su yi yarfel domin bishe addinin Musulunci. Wa ya aballahu, Allah kuma ya ƙi, illa an yutimma nurahu. Allah ya ce sai ya cika haskensa. Ya cika ko bai cika ba? Wallahu mutimmu nurahu, wallahu mutimmu nurihi. Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. Mun yi bayani game da irin ƙalubale da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fuskanta tun daga lokacin da ya fara wannan da'awa a sirrance har lokacin da Allah ya mishi umarni ya yi da'awar a bayyane. Irin matakai salo-salo da kafiran Makka suka ɗauka domin ganin sun daƙile wannan da'awan, amma ba wani shinge da aka sa wa addinin Musulunci wadda bai wuce ba. An ɗauki mataki na isgili da zolaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwa. Idan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ayi ta mai isgili, ana zolayansa. Aka dawo aka ɗauki mataki na barazana ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce an mun barazanar da ba a taɓa ma wani irinta a garin Makka ba. Aka dawo aka sa ƙarfi, yunkurin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama ba su cimma abin da suke so su cin mishi ba. Aka dawo matakin tattaunawa, a tattauna da shi ya sassauto, ya yiwo baya, su ma su sassauto, a zo a haɗu a tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. Ƙarshe aka yanke alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani. Wannan matakin bai kai su zuwa ga nasara ba. Dukkan waɗannan matakai an yi su ne domin bishe hasken addinin Musulunci. Shi yasa ga wanda yake da hankali, yake da lissafi, ya kuma san irin ƙalubalen da addinin Musulunci ya fuskanta zuwa yau, shi ya san ba wadda ya isa ya iya tsare addinin Musulunci daga tafiyarsa. Idan kuma akwai wadda zai iya tsare Musulunci ko ya ɓata Musulunci ko kuma ya lalata addinin Musulunci ko ya raba musulmai da addinin Musulunci, to da Musulunci bai fito daga garin Makka ba. Amma tun da ya wuce wancan gate ɗin, to babu wani da yake gaba wadda ba zai wuce shi ba. Shi yasa idan kana sha'awar a yi aikin addini da kai, ka tsaya kawai a yi aikin addini da kai. Ko ka sa hannu ko baka sa hannu ba, addinin Musulunci zai ta tafiya. Kafin a haife ka, ka samu Musulunci a garinku. Ai baka san yaya aka yi ya taso daga inda aka saukar da shi ba har ya iso garinku. To don baka nan kuma, ko baka sa hannu ba, ba zai ci gaba da tafiya ba? Zai ci gaba da tafiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'a wa dinil haqqi, da wannan addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan duk wani addini da ake a bayan ƙasa. Allah ya ce walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Kuma hakan ne yake faruwa. Allah ya tabbatar da mu akan imani da aikin alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 10, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الفوز العظيم.
Wa ukra tuhibbuna.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji wannan kiran a cikin Alkur'ani, ya ce ka natsu ka saurari saƙo da Allah zai baka. Ko dai a umurce ka da wani abu da zai zama rabautuwa gare ka duniya da lahira, ko kuma a nesanta ka daga wani sharri da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so na nusar da ku, na nuna muku, na tsinkayar da ku zuwa ga wani kasuwanci wadda in kun yi shi, Allah ya ce zai tseratas da ku daga azaba mai raɗaɗi ta ranar alkiyama? Allah ce kuna so in nuna muku? Ai kaman duka muna so a nuna mana.